Take cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan malam an yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Da Allah malam, ina son a fahimtar da ni wani abu akan aure. Mijina ne, in ban neme shi akan mu'amalar auratayya ba, shi baya nema na. Wani lokaci kuma fushi yake yi don wai ni saboda ni ya kamata in neme shi ne kuma ban nema ba. Shine nake cewa, wai malam, waye ya fi cancanta ya nemi wani?
Nassi bai ce komai a kansa ba, ba nassin hadisi wala Qur'ani wanda ya nusanta cewa namiji ne matarsa ko mace ta nemi mijinta.
Na'am. Na'am.
A wani shahawa wanda Allah ma ya kimsa ma a jikin bani Adam.
Na'am.
To amma abun mamaki, don zaman lafiya ke kawo waɗannan, mutum lafiya ke kawo masu wannan. Yanzu biyan buƙata ai tasowa yake yi.
Gaskiya ne.
To amma muna ganin mafi yawa ita mace take da gyan hankali namiji da adonta da kyauta da tsabtanta, shi ki sa namiji ya rasa kawai na yake.
Na'am.
Amma ba zai yi ba ce wai kullum kai mace ki zama kawai shi namiji ya biyo
Na'am.
ta neman ka, wannan ba daidai ba ne. Shi kuma bai kamata ya ringa nuna iko da isa yana buƙata ma wai shi girman kai hana shi, wanda ba daidai ba ne. Abu ne wanda taimakekeniya da fahimtar juna.
Na'am.
Amma akwai wasu matan da suna gan cewa wulakanci mai ta nemi mijinta.
Kamar ta yadda kanta haka.
Wannan rashin hankali ne.
Na'am.
Macen da ta isa ita take yin ado da miji ya rasa inda yake. Wannan shi ne rayuwa. Allah ya samu dace.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.